أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Ina wannan bai shiga ba.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Wannan wayan bai shiga ba, ina bai shiga wannan kyamaran ba.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا يشكرون. لا تشكرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mu a cikin rayayyu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da ikon muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. Bana hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1400 da, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara musu cewa bana da mai azumi da su ba. Wasu kuma suna raye amma Allah bai kaddara musu lafiyan da za su yi azumin da shi ba. Amma mu mun gode wa Allah tabaraka. Babu abu mai tsada a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Wanda suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da a ce ɗan adam zai samu wata wasilan da zai iya magana da na cikin kabari wanda suke rayuwar barzakh, to da duk abin da suka mallaka, duk abin da suke da shi, inda za su iya ɗaukan duniya, to da su iya ɗaukan duniya su ba da ita dan a dawo da su duniya su yi wani aiki.
Ko da wannan aikin guda ɗaya ne, domin ya ƙara girman sawabansu da wato da darajansu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma mu gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana haka, mu yi ƙoƙarin amfana da wannan lokaci wacce take wato tuhufa ce nadira, ma'ana wani tsaraba ce wadda yake mai wahalan samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in watan Ramadana ya kusanto, tun ana watan Sha'ban, babban kyauta. Saboda haka alaman gode wa Allah na wannan kyauta da ya mana shine ɗan adam ya yi amfani da lokacinsa gurin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda bara muka yi azumi tare da su, su ma ba su yi tsammanin ba za a yi azumin bana da su ba. An yi azumi da su bara, wani ma da aka samu jiya ya rasu, saboda Allah ya riga da ya cire list ɗinsa a cikin wanda za su yi wannan azumin. To saboda haka babban alaman gode wa Allah shine mu yi amfani da lokacinmu gurin tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, da neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, da neman rahmaniyan Allah Tabaraka wa ta'ala, da ƙara tsarkake zuciya da kuma tsarkake niyya, kuma mu fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala bi sidqil qalbi wa sidqun niyyati da kuma ikhlasil amal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon bauta masa a wannan wata, kuma Allah ya sa mana ikhlasi a cikin dukkanin abin da za mu yi, kuma Allah ya sa mana kabuli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Karatunmu da idan ban manta sura ta farko, wanda mun tsaya a aya ta 146, ma'ana muna cikin izu na uku kenan, izin nan nasa yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Mun yi sumuni na farko, to za mu tashi a daidai kan sumuni na biyu, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. A karatunmu da ya gabata, idan za mu yi rabɗin adrasat wanda ya gabata da kuma wannan wanda za mu ɗaura shi, wato karatu ne wanda yake da tarabut, ma'ana akwai link a tsakaninsa, ma'ana al'ayatu sabiqa wal ayatu lahiqa, ayoyin da suka gabata da kuma ayoyin da za mu ɗaura yanzu suna magana ne ala nafsil mawdu. Yanda adiyan hawwala qibla daga Baitul Maqdisi aka dawo kallon wato Ka'aba, shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Allah yake nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Wawaye daga cikin mutane da su ce menene ya karkatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da ita ne alƙiblan Annabi Ibrahim kakansa. Ya jero mana wannan bayani har daidai gaban da Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al harami wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika ya Rasulullah, ya annabin rahama, muna kallon jujjuyawan fiskanka fis sama'i, a sararin samaniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda kunya da yake ji na Allah Tabaraka wa ta'ala, to annabi baya iya buɗe baki ya ce Allah kamin kaza. In ya ce Allah masa kaza ba laifi ba ne, amma shi irin girman ne na annabi da kuma abin da ake ce masa haya'in rububiyya, ma'ana kunya ƙibla daga Baitul Maqdisi a dawo kallon Ka'aba. Amma sallallahu alaihi wasallam bai roki Allah ya ce Allah ka mana kaza ba, a'a, annabi kawai daga fiskan sai yana kallon sararin samaniya, yana dubawa, yana dubawa. To dama shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana mubadaran masala duk abin da manzon Allah yake so ne sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce to qad nara taqalluba wajhi. Jina na Aisha radiyallahu anha tana faɗa a wani hadisi, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ni fa ya rasulullahi gani nake yi kawai Allah yana gaggawan aikata dukkanin abin da kake so ne. To shine shugaba daga ya daga kansa yana kallon sararin samaniya, sai Allah ya ce to kan nara taqalluba wajhika fi samai fanalwanniyan laka qiblatan tardiha walli wajhaka shatr al-masjid al-haram Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya koro mana bayani na bayanin tahwilul qibla. To karatun mu yau shine alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Gaskiya daga gurin Ubangijinka ya Rasulullah. Min rabbika, wannan kafin din kaful kitabi ne na damirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sai suka ce to inda a haƙƙin wani ne Allah zai ce alhaqqu min rabbi Ibrahim ne, inda a ce alhaqqu min rabbi Musa ko min rabbi fulanin a kira annabi. Amma saboda takriman li sayyidina Muhammadin bika, gaskiya daga gurin Ubangijinka ya Rasulullah, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala galiban yana amfani ne da damirin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gurare daban-daban, wato tanwihan li dhikrihi wa tafkiman li sha'nihi sallallahu alaihi wa sallama. To fala takunanna minal mumtarina, kadda ka kasance daga cikin almumtarina, wato masu kokonto. Malaman tafsiri suka ce wannan ayan tana magana da manzon Allah, shine al-mukhatab, amma wal muradu ummatahu, amma abin da Allah ta'ala yake nufi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka gugurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Allah na wajjahar da maganan izuwa ga annabi ne, amma ainihin maqasidu shari'a, ainihin saƙon da ake so a isar kuma na cikin saƙon wannan kuma ana nufin al'umman manzon Allah ne. Misali, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ana magana da annabi ne, amma wal muradu ummatahu, Allah kuma na abin da Allah ke nufi shine al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ko cikin suratul talaqi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya kai wannan annabi, sai kuma Allah ya ce idza tallaqtumun nisaa ba idza tallaqtan nisaa ba, dan a nuna maka cewa da ku ake magana. To wannan ayan ma alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina, gaskiya ya zo daga gurin Ubangijinka, kar kasance daga cikin almumtarina. Aka ce wannan shi ma ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wal muradu ummatahu, amma abin da Allah yake nufi a cikin wannan aya shine al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatun huwa muwalliha fastabiqul khairati, wato wali kullin wijhatun, kuma ko wasu al'umma, ya'ani li kulli ummatin min al'umami, kowace al'umma daga cikin al'ummatai tana da qibla nata, huwa muwalliha, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake wato karkato da wannan al'umma din zuwa ga wannan qibla din, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala huwa muwalliha wajhahu ay ma'ilun ilaiha biwajhihi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake karkata zuwa ga wato misali wannan ɓangaren wato da kibla. An samu maganar malamai guda biyu a nan. Wasu suka ce wali kullin wijhatun huwa muwalliha, muwalliha a nan wato al'umma su ne da su juya su kalli yanda saitin alƙibla take. Wasu kuma suka ce a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala huwa muwalliha wajhahu ay ma'ilun ilaiha biwajhihi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake karkatowa da wato mice da zatinsa zuwa ga wannan al'umma ɗin. To shi yasa duk yanda al'umma suke da su kalli wato jihatul Ka'aba ne, nan ne qiblar salat, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara shi. Saboda haka fastabiqul khairati, ku yi rige-rige zuwa ga aikin alkhairi, badiru wa sari'u ayyuhal mu'minuna ila fi'lil khairat, ya ku mu'minai ku yi mubadara, ku yi sauri zuwa ga aikata dukkanin alkhairi. Aina ma takunu yati bikumullahu jami'an, a dukkanin yanda kuka kasance a doron duniya, kawukan tsauni, guri mai tudu da kwari da kwazazzabo, to yajma'ukumullahu lil hisabi, Allah Tabaraka wa ta'ala dirran alkiyama zai tara mu domin hisabi. Fa yafsilu bainal muhiqqi wal mubtili, Allah ya bambance tsakanin mai shay'in qadirin, Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai iko ne akan dukkanin komai. Na'am. Wa min haisu karista.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Wa min haythu karashta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara karrara mana wannan aya ta tahwilul qibla a wannan guri. Allah ya ƙara faɗa wa annabi, wa min haisu karashta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Duk yanda ka fita ya rasulullahi kake, ko halus safri ko halul hadri ko halin zaman gida ko halin tafiya, to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ya rasulullahi, ka juyar da fiskanka ta kalli wato ɓangaren nan na masjidul haram al-makki, ma'ana yadda Kaba take kenan. Sai aka ce wancan aya da ta yi magana ta tahwilul qibla na farko tana magana ne akan lokacin da manzon Allah yake maqamul hadar, lokacin da yake halin zaman gida. Ita kuma wannan tafiya, ai min ayyi makanin karashta ilaihi lissafar, duk gurin da ka fita domin yin tafiya, to fatawajjah bi wajhi fiskanka yayin yin sallah ka kalli saitin yanda alqibla yake. Wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan shine gaskiya daga gurin Ubangijinka. Wa mallahu bigafilin amma ta'maluna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance mai gafala ba ne game da dukkanin aikin da bayi suke aikatawa. To idan dan adam ya lura da saƙon da wannan ayan take bashi, shine yayi muraqaban Allah Tabaraka wa ta'ala fi kulli ahwalihi wa fi kulli tasarrufatihi wa fi kulli sakanatihi. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, Allah fa bai kasance mai gafala game da dukkanin abin da suke aikatawa ba. To kaga dukkanin a'malul ibadi, ayyukan bayi suna nan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya san abin da ka aikata a zahiri, ya san abin da ka aikata a baɗini, abin da ka ɓuya wa halitta ma ka aikata, dukkan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Akwai wani hadisul qudsi wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu an rabbihi azza wa jalla, Allah na bayani yana magana da ɗan adam, yana cewa ya kai ɗan adam, idan zaka saba min, me yasa kake ɓuya? Lokacin da ka ɓuyan nan, shin kana tunanin bana ganin ka ne? Fa in kunta ta'taqidu anni la arakum, ko kuma fa in kuntum ta'taqiduna anni la arakum, fal kalalu fi imanikum. In kuna tunanin in kun je kun ɓuya kuna aikata abun nan, in a tunaninku ni bana ganin ku ne, to kaga fal khalalu fi imanikum, akwai rauni a cikin imaninku, ba ku yarda da cewa ni alimul ghaibi wa shahadati ba kenan. Wa in kuntum ta'taqiduna anni arakum falima ja'altumuni ahwana an-nadirina ilaykum. In kuma kun tabbatar da cewa ko kun buya ina kallon ku, me yasa kuka ɗauke ni ba ku damu da ni ma in ina kallon ku ba? Falima ja'altumuni ahwana an-nadirina ilaykum. Da ka buya wa dan adam domin jin kunyansa, amma ba za ka buya ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ko ka buya ma Allah Tabaraka wa ta'ala shi al-ghaibu wa shahadatu indahu siyana, da buya da alamu shahadati da alamul gaibi a gurin Allah duka ɗaya ne. To wa Allahu bi gafilin amma ta'maluna, Allah bai kasance mai gafala game da abin da muke aikatawa ba. To abin da ake so bawaye shine muraqaba, muraqabatullahi tabaraka wa ta'ala fi jami'il ahwal. In an ce muraqaba, wani martaba ne daga cikin maratib na maqamul ihsan, wanda shi maqamul ihsan ɗin nan shine martaba ta uku a cikin mataki na addini, bayan maqamul Islami, sa'an nan maqamul imani, sa'an nan maqamul ihsan. A ƙarƙashin shi maqamul Islami akwai wasu maratib guda uku wanda tandarju tahta maqamil islam, tun daga kan at-taubatu wat-taqwa wal istiqama. Wannan duk suna ƙarƙashin maqamul Islami ne. Sa'annan a mataki na biyu al-iman, shi ma akwai maratib da suka yi indiraj ƙarƙashin sa, as-sidqu wal ikhlasu wat tumanina. Sai shi martabatul ihsani, shi ma akwai maratib guda uku ƙarƙashin sa, shine al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa, wanda wannan abubuwa duk ana so as-sa'iru ila Allah Tabaraka wa ta'ala ya haƙƙaƙa su cikin tafiyansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan muraqaba ɗin nan ita da ta sa zuciyan bawa kulli yaumin baya yankewa ga barin hudurin Allah, ma'ana kana halarto da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin zuciyanka.
فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
نعم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشون ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. الله تبارك وتعالى مرة ثالثة ya ƙara karrara mana magana akan tahwilul qibla. Allah ƙara cewa wa min haisu karashta, duk ta yanda ka fita, walli wajhaka shatr al-masjid al-harami, ka juyar da fiskanka take kallon masjid al-haram. Kasance to fa wallu wujuhakum shatra, ku juyar da fiskanku take kallon wato shatrahu, ma'ana jihatahu. Anan hadha amrun salisun bi istiqbal al-ka'ba al-musharrafa. A cikin wannan sumuni, wannan shine umarni na uku daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala game da istiqbalul qibla, fiskantan al-qibla, ma'ana al-ka'ba al-musharrafa. Sai malamai na asbabun nuzul suka ce wa sababu hadha at-takrar أن القبلة كان أول ما نسك من الأحكام الشرعية. Maganan alƙibla ita ce farkon abin da aka fara shafewa daga cikin al'ahkamu shari'iyya. A gurin malaman ulumul Qur'an akwai abin da ake ce masa annasikh wal mansukh. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. To shine ma'anan annasikh wal mansukh. To ita wannan magana ta wato alƙibla ita ce farkon ƙadiyya ko kuma farkon ayan da aka fara shafe ta. Ita ce kana awwalu ma nusika min al-ahkam ash-shar'iyya. A cikin hukunce-hukuncen shari'a ita aka fara shafe ta. To fada'at al-hajatu ila at-takhrar li'ajli at-ta'kid wa at-taqrir wa izalati ash-shubha. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ta maimaita mana wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-harami wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Wa min haythu kharajta, Allah ta karrara mana saboda ita ne farkon abin da aka fara shafewa daga cikin al-ahkamu shar'iyya, li ajli at-ta'kid, domin a akkada mana, wa taqrir, da kuma tabbatarwa, wa izalatu shubha, domin a kawar da dukkanin wani shubha da kuma rikirkitarwa. Allah ya yi hakan ne ya Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, saboda kar ya kasance mutane suna da hujja akan ku. Annasu a nan ana nufin al-yahud wan nasara, Ahlul kitabi kenan, kar su kafa hujja akan ku. Ai arrafakum amral qibla, Allah ya sanar da ku al'amari ne na alqiblan nan, ya Allah ya htajja alaikum al-yahudu, saboda kar Yahudawa su zo su kafa hujja akan ku. Fa yaqulu yajhadu Muhammadun dinuna wa yatba'u qiblatana. Da su iya cewa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawar da wannan addini namu na Yahudu da Nasara, amma kuma gashi yana kallon alƙiblan mu, ma'ana Baitul Maqdis kenan. Fatakuna lahum, Allah ce kar ku ji tsoron su, wakshauni, ni za ku ji tsoro na. Ay illa zalama almu'anidin alladhina la yaqbaluna ayya ta'lilin, azzalimai mu'anidai wanda ba za su karɓi dukkanin wani ta'lili ba. To fala takafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoron su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ni za ku ji tsoro. Wali utimma ni'mati alaikum, kuma domin na cika muku ni'imana a gare ku, wala'allakum tahtaduna, kuma watakilla domin ku sami hidaya, domin ku sami shiriya. To wali utimma ni'imati, Allah Tabaraka wa ta'ala ce domin na cika muku ni'imana. Idan dan adam ya kalli kansa zai ga cewa gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya waffara masa an-ni'amul zahira wan ni'amul batina. Wa asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Allah ya ba mu ni'ima ta zahiri da ta baɗini. Kuma duk abin da aka roki Allah, Allah na baruwa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da dan adam da ya zauna ya ƙirga ni'iman Allah, Allah ya min kaza, bayan kaza, Allah ya min kaza, to dan adam dai gaji, ba zai iya kididdige adadin ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Tun daga kan ni'imatul ijadi zuwa ni'imatul imdadi, ƙarƙashin ni'imatul imdadin akwai an-ni'amul hissiya, akwai an-ni'amul wato al-ma'nawiyya wanda Allah ya waffara wa bawa. Wanda in dan adam ya kalli kansa kawai dai ga cewa dukkanin ma galiban anni'amul azima wanda suka cika rayuwansa ma ba shi ya roƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ba. Kawai ka tashi kaga Allah ya maka ne, ka tashi kaga Allah ya baka idanu guda biyu kana gani da shi, ya baka baki kana cin abinci, ya baka hannaye. Shi yasa malamai bayin Allah suka ce in kana neman abu a gurin Allah to ka kama gode masa kawai, ka gode masa kawai. Shi.
Yasa daga ga bayin Allah, Allah ko masifa ya kawo musu sai ka ji suna cewa alhamdulillahi, saboda sun san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala in dai miƙa maka alminnatu, to na miƙa ta ne biyadil mihnati. Ma'ana in da a baka wani girma, wata kyauta, to da miƙa maka ita ne ta hannun jarrabawa. Wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa qali halata ad-diqi wad-danki idza kanat al-aqdar min malikal mulki fasiyana indi ma yasurru wa ma yubki. Haka Shaykhul Islam ya faɗa ko? Yace in dai al-aqdar sun zo daga gurin Allah malikal mulki ne, to wallahi fasiyana indi ma yasurru wa ma yubki. Law Arafa al-insanu man rahmanu yalqa shurura dahikan insanu. Inda dan adam ya san wane ne Allah ar-rahmanu, to duk abin da ya gani a rayuwarsa ko na cutarwa, to kawai dai kama dariya ne ya gode wa Allah. To sai kaga bayin Allah jalala ta same su, amma suna alhamdulillah, alhamdulillah. To ita wannan alhamdulillah ita da ta kauda wannan abin. To sai ka ji malaman sufaye suna cewa ashkuru qaidul lin-ni'matul mawjudati wa saydul lin-ni'matul mafqudati. Kaji yanda take aikinta. Ashkuru qaidul lin-ni'mal mawjuda. Ita godiya wa Allah da ta yi da baibayi wa ni'iman da already Allah ya baka wannan ni'iman ne, da ta ajiye maka ita. Ka san shi dan adam he manta da wanda aka bashi, sai yake kallon wata daban. Misalin da zan ba mu, Allah ya azurta ka ka sayi mashin, to sai ka mance da ni'iman da Allah ya baka na mashin, sai kana kallon mai mota, kana kallon mai jeep. Baka tuna cewa wani yana nan a kafe ke tafiya ba, baka tuna wani ma shi kafan bayi da shi ba. Shi yasa aka ce kullum kake kallon na ƙasa da kai domin ka gode wa Allah da abin da Allah ya baka. Sai kaga wani a kafe ke tafiya, wani ma a keken guragu ne, wani shi duk duniya inda a ce duniya kayansa ne dai damƙa ta a buɗe masa kawai ya ga kalan duniya ko sau ɗaya, a sake rufe idanun ta ishe shi. Saboda tunda aka haife shi, shi bai taɓa ganin kalan duniya ba. Wani tunda aka haife shi bai taɓa jin sautin wani abu da kunnensa ba, sai dai ya ga bakin mutane na motsi kawai. Inda a ce duniya da lahira nasa ne duka, zai iya damƙawa domin a buɗe masa kunnensa ya ji sawun ko na saƙon ɗaya ne a sake rufewa. To sai ɗan adam ya manta da abin da Allah bashi, sai kake kallon wancan kuma. To in ka gode wa Allah, to qaidul lin ni'mal mawjuda, ni'iman da already Allah ya maka, wannan godiyan da ya maka da baibayi zai kiyaye maka shi. Sa'annan wasaidul lin ni'matul mafqudati, ni'iman da kuma baka da shi din, wannan godiyan ita da ta jazabto ta jawo maka wannan ni'ima din. To Allah Tabaraka wa ta'ala akwai bayinsa mataki mataki ne, akwai bayin da Allah ya waffara musu ni'ima kafin su zo gurin sa. Yasa sace wali utimma ni'mati alaikum, domin na cika ni'ima na a gare ku, wa la'allakum tahtaduna, wataƙilla za ku shirya, ai utimma fadli alaikum bil hidayati, dan cika muku falalana a gare ku domin na shiryar da ku. To alfawaid ƙarƙashin wannan aya kafin mu tafi munasaba na gaba shine bayani akan takrar al'amru bi istiqbalil ka'aba salasa marratin. Wannan aya da ta zo ta maimaita mana magana akan kallon Ka'aba har sau uku. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi radiyallahu anhu ya ce, wal hikmatu fi hadha at-takrar, hikiman da Allah ya sa ya karrara wannan aya ta istiqbalul qibla ɗin nan, annal awwala liman huwa bi Makka. Na farko ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falan walliyannaka qiblatan tardiha fa walli wajhaka shatr al-masjidil harami, wannan liman huwa bil Makka, wanda yake Makka ne. Wasani liman huwa bi baqiyatil amsar. Na biyu da Allah ya sake faɗa mana wa min haisu karashta fa walli wajhaka shatr al-masjidil harami wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan ga wato wanda suke sauran garuruwan duniya ne. Wasalisu liman karaja fil asfar. Na uku da Allah ya ƙara maimaita mana wa min haisu karashta fa walli wajhaka shatr al-masjidil harami wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra, da Allah ya ƙara maimaitawa na uku, wannan liman karaja fil asfar, mutumin da ya fita yana tafiye tafiye ne, to wannan ita ne. Ta'ala sai ci gaba da ce mana kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamuna. Almunasaba, bada'at al-ayatu al-karima bi mukhatabati al-mu'minina. Wannan ayoyi masu girma sun fara da mukhataba da mu'minai. Wa tazkirihim bi ni'matillahi al'uzma alaihim. Kuma wannan ayan tana mana bayani game da wato ambatan babban ni'ima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa bayi bi bi'isati katimil mursalina sallallahu alaihi wa sallama, ta hanyar aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin a maka wato wara zare da abawa irin wanda Alkur'ani ya saba.
Da Allah ya ce wali utimma ni'imati alaikum wa la'allakum tahtaduna, domin na cika muku ni'ima na. To da Allah ya kawo maganar ni'ima wa bayi, sai ya ce to kama arsala daga cikin ku wannan annabin yatlu alaikum ayatina, shi yake karanta muku ayoyinmu, sa'annan wayu zakkikum, shi yake tsarkake muku zuciyanku, wa yuallimukumul kitaba, kuma shi yake sanar da ku alqur'ani, alkitaba nan alqur'ani, wal hikmata, kuma shi yake sanar da ku sunnoni, alhikma anan ma'ana as-sunnatu an-nabawiyya sharifa al-mutahhara. Sa'annan wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, bayan nan kuma shi zai ƙara sanar da ku ilimin da baku kasance kun san shi ba. To alkalamu muta'alliqun bima sabaqa fi qawlihi wa liutimma ni'mati alaikum. Wannan aya maganan ya ta'allaka ne da maganan Allah da yace wa liutimma ni'mati alaikum, sai ya jero da cewa kama arsalna fikum rasulan, kaman yadda muka aiko annabi a cikin ku, minkum, kuma daga cikin ku annabin yake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum yatlu alaikum ayatina. Wannan annabi shi yake karanta muku ayoyinmu na alqur'ani. To anan sai mu ce alqur'ani maganan Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da wannan alqur'ani. To alqur'ani a gurin malamai na da sauka guda biyu. Akwai an-nuzul, akwai al-inzal. An-nuzulu ma nazala munajjaman mufarraqan. Al-inzalu ma nazala jumlatan wahidatan. To wannan a gurin malaman ulumul qur'ani kenan. Sa'annan akwai sauke alqur'ani shi kuma kacokan wanda Allah yake sauke shi akan zuciyar manzon Allah. In ka ji an ce maka wahayi, to annabi shine sallallahu alaihi wasallama Allah ya hayya a zuciyarsa da ta iya ɗauka kuma da ta iya sauraron alkiɗabul ilahi, maganan Allah. Allah na so ya yi magana da bayi, amma bayi ba za su iya jin maganan Allah ba. Allah bai yi su don su iya jin maganansa ba, ba su ma san ta ina za su iya ba. To Allah na so ya turo wa bayi wani dastorun lishari'al islamiyya. Bayi ga wakilin Allah annabi Muhammadu, shine safir, shine ambasadan Allah. To saboda haka in Allah na so yayi magana da bayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauke wannan maganan a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi Jibrilu aikinsa da yayi ya ɗauko ne daga nan Baitul Izza sama'id duniya, ya sako da ita ƙasa, iya aikinsa kenan. Amma ainihin aikin Allah ya riga da ya sauke shi a zuciyar manzon Allah. Inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Kaga a zuciyar annabi kenan ake sauke ta. To Allah shi yake magana da annabi sallallahu alaihi wasallama, da a sauke wahayin nan ne a zuciyar manzon Allah. Kuma wahayi magana irin na Allah ba magana ne irin ta dan adam ba, ba lafazi bane, ba harafi bane, ba sauti bane, wasu irin kawai talwihatun ne rabbaniya, da wasu irin rumuz, da wasu irin daqa'iqu da asraru da ma'arifu na Allah wanda ba mai iya ɗauka sai manzon Allah. Shi kuma Allah dai ya yi imla'in wannan abun a zuciyar manzon Allah, annabi kuma sai ya faɗa wa sahabbai. To kaga hatta turjimanu hadratil ilahiyya, ma'ana shine translator halaran Allah, tafinta kenan. In Allah dai magana da bayi, to bayi ba za su iya fahimtar yaran Allah ba. Allah na magana ba da larabci bane, magana Allah ba turanci bane, ba Hausa bane, ba kowane yare bane, kuma ba lafazi bane, ba sauti bane. Zuciyar annabi ita kadai da ta fahimci wannan magana, to ita da ta yi talakin wannan abin. Ita kuma zuciyar annabi ta yi talakin wannan abin, harshen manzon Allah kuma sai ta faɗa wa sahabbai, sahabbai kuttabul wahyi kuma sai su ɗauka sai su rubuta. Annabi ya ce da'u hadhihi al-aya fi surati kaza bi janibi ayati kaza, wannan ayan a sata a sura kaza a gefen aya kaza, a haka haka duk aka rubuta alqur'ani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke kuttabul wahyi ne, da an sauke wahayi wa annabi to da su zo ne sai su zo sai su ɗauka suna shifta. To النزول القرآن كما ما نزل جملة واحدة شيني نزوله من لوح المحفوظ إلى سماء الدنيا بيت العزة أدر ليلة القدر كنا. شيسا الله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة إنا نزلناه با domin a nuna maka anzalna ma nazala jumlatan wahidatan, ma'ana alqur'ani daga lauhul mahfuzi zuwa baitul izza ya sauka ne a dunkule, Allah sauke shi. Daga baitul izza kuma zuwa ga Jibril ya ɗauko aya ya kawo wa annabi a cikin wannan shekara 23 nan da shugaba yi tsakanin Makka da Madina, shine ake ce masa Nazzala kenan, ma'ana saukewa, ma nazala munajjaman mufarrakan, ana saukewa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani daki daki, kashi kashi. Wa qalu law nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan, ko Nasara suka ce me yasa ba a saukar wa Annabi da alqur'ani a dunkule ba, kama unzilatul tawratu ala sayyidina Musa? Dan Annabi Musa ya dawo da allo ne kawai, ga sanan a rubuce da attaura a jiki, kamar da aka saukar da Injila wa Annabi Isa. Amma shi kuma shugaba kawai ana saukarwa ne munajjaman mufarrakan. Allah ce kadhalika linusabbita bihi fuadaka, mun yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyanka ya Rasulullah. Saboda a lokacin babu alwasa'il na printing wanda za a ce yau gashi an kiyaye wannan abin. Ya kasance a lokacin Alquran mahfuzun fi suduri sahaba, yana haddace ne a kirajen sahaba. To a nan aka zo daga baya ne Alqur'ani aka zo aka hada shi a zamanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya bijiro masa da magana lokacin da aka je wani yaƙi aka kashe sahabban manzon Allah mahaddata kimanin guda 70. Sayyidina Umar ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ya khalifata Rasulullah, domin lokacin ba a fara cewa amirul mu'minin ba, an fara amirul mu'minin ne akan Sayyidina Umar. Yace ya khalifan manzon Allah, ina tsoron kar a ce alqur'anin nan an wayi gari babu shi, tunda babu shi a rubuce, galiban yana rubuce ne, wato na haddace ne a kirazan sahabbai, sai kuma wanda aka rubuta a jikin duwatsu da jikin allon kafaɗu na akuya, na dabbobi da kuma wasu takarda, misali kamar takarda irin na ganye kenan. A lokacin sai na Abubakar bai karɓa daga farko ba, sai na Abubakar daga baya ya ta binsa har aka zo sai na Abubakar yadda da a haɗa alkur'ani guri guda, aka nemo Zaidu dan Sabit. Na'am, yana daga cikin shi ma kuttabul wahayi, na daga cikin wanda dukkanin ayan da ta sauko manzo sallam na daga cikin wanda suke rubutawa, tukunna aka haɗa alkur'ani guri guda. To kaga ta fito ne daga bakin Annabi Muhammad kenan. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, sahabbai kenan, ku kuma kuna rubutawa. Sa'annan wa yuzakkikum, bayan nan kuma yana tsarkake muku zuciyanku. To a ƙarƙashin nan ulama taskiyatun nafsi suka buɗe makaranta mai girma, ita ne makarantar taskiyatun nafs. Kamar yadda dukkanin wani sha'ani na addini akwai malaman da suka yi takassusi a wannan mataki, matakin maqamul Islami akwai malamanta, maqamul imani akwai malamanta, haka maqamul ihsani ma akwai malamanta. Kamar yadda fiqhu take da ulama'u madhahibil arba'a, madhhabu Imam Daril Hijra, madhhab Imam Shafi'i, madhhab Imam Ibn Ahmad bin Hanbal, mazhab Abu Hanifa. Kaga wannan su malamai ne na Ahlus sunnati wal jama'a wanda suke hidima wa addini na fannin fiqhu da ahkamu shari'a al-islamiyya. In ka sako maqamul imani, nan ma akwai malamanta wanda suke takassusi a cikinta, wanda daga gurinsu ake ɗauka, kuma su ne mazhabu Ahlus sunnati wal jama'a. Ka ɗauka daga kan Imamul Ash'ari ko mai aqidan Asha'ira da Abul Mansur al-Maturidi, Maturidiyya kenan. Kaga wannan su ne malaman da suke takassusi ana. To in ka gangaro maqamul ihsan, nan ne kuma ulama'u taskiyatun nafs, anan ne aka samu turqus sufiyya, malaman ɗariƙun sufaye wanda da su jagoranci ɗan adam su kai shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To gaba ɗaya sun gina ta ne ƙarƙashin wayu zakkihim. Ashe taskiyatun nafsi da wannan malaman sufayen suke kai, ashe suna ƙara ɗabbaka aikin Annabi Muhammadu ne. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga wannan taskiya ɗin nan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi bayan ta'limul kitabi wal hikma. To sai kaga a nan an buɗe wata makaranta mai girma, makarantar da ulama taskiyatun nafsi suke tarbiyantar da muridai, suka wallafa littattafai, kuma suke yin aiki a wannan gurin, suka zama su adibba'ul arwahi ne, ma'ana likitoci ne na ruhi wanda suke gyara dan adam idan dan adam zai je ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da halicci nafsin adam, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Wannan kaga ana maka magana akan halittar ruhin dan adam tun tana alamin malakut kenan, alamin arwah. Sun mardannahu asfala safilina, an dawo da ita alamul ajsadi, alamin nasuti, ta samu irtibati bil qalibil jismani. Sun mardannahu asfala safilina, kaga an bar dan adam a wani mataki. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha. Kaga taskiyatun nafsi ta ƙara bayyana anan. Wa kad kaba man dassaha.
To kaga in dan adam yana so samu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai an samu wannan abin da ake ce masa taskiyatun nafsi wa yuzakkihim ɗin nan kenan, wato maratib na nafsu an gama da ita tun daga kan annafsul ammaratu bisu'i wa ma ubarri'u nafsi inna nafsal ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi, kamar yadda Allah ke faɗa mana harshen Annabi Yusufa, annafsul ammara kenan. Tastaho annafs allawama, fala uqsimu bin nafsil lawwama, tazo annafs almulhama fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ka dawo da ita annafsul mutma'inna, ya ayyatuha annafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, ta zama annafsul radiya, ta zama annafsul mardiya, sa'annan ta zama annafsul kamila. Duk ana so wannan sai dan adam ya ɗauki nafsinsa ya bi da ita wannan matakan tukunna kafin ya samu wato abin da ake ce masa tasfiyatun nafsi, ma'ana ya samu tsarkin zuciya, ya samu tsarkin rai, ma'ana ya yaƙi nafsu kenan. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusa fattahimi fala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu qaid al-kasm wal hakami. Saboda haka damu dakata ƙarƙashin maganan wa yuzakkihim ɗin nan, da mu daura gobe a daidai kan gaban wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Fazkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. اللهم كما عملنا بسيدنا محمد ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته، وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه وأمتنا على سنته واحشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.